Yadda za ka samu wato kuɗi sosai sosai da wannan sabon website kamar yadda kuke gani, metadata. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, yanda kana yin rajista kai sai za su baka ₦350. Wannan free ne suka baka, kuma insha Allah za ka iya samun wato kuɗaɗe sosai sosai ta hanyar wato referral. So idan kuma baka da hanyar da za ka yi referral, dan uwa, za ka je ka yi wato deposit a ciki, za ka dinga samun wato kuɗi sosai sosai. Kafin mu ci kai ga wannan bidiyon, kar ka manta da baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana a ɗaukar link ɗin nan zaka zo ka yi wato register ne kamar yadda kake gani. So idan number ka ta fara da 070 ne ko 090, sai ka saka, amma ba a buƙatar zero farko. So kamar yadda kake gani, gashi nan misali a kayan register kamar yadda kake gani. To kana gamawa sai ka so a wannan captcha kamar yadda kake gani, zaka rubuta wannan captcha kamar yadda kake gani, gashi nan. So kana gama sa wannan captcha din, a nan ƙasa ana buƙatar ka saka password kamar guda a shida, so ko sama da haka. So ana buƙatar lambobi ne zaka yi amfani da shi wajen saka wato wannan password kamar yadda kake gani. So sai mu je mu sa namu kamar yadda aka saba. So dan uwa, ka gama sa password, sai ka danna alamar register kamar yadda kake gani. So kana danna alamar register, zaka dan jira ya searching. Inda yana yin searching, kai tsaye gashi nan successful, sun ba mu da 50. So dan uwa, na gaba da ake buƙata a nan shine, so kamar yadda kake gani, zaka zo idan kana bukatan kai deposit a ciki, zaka zo nan gurin inda aka rubuta a 3000, ko kuma zaka je ka zaɓa adadin abin da kaga zaka iya sawa. So dan uwa, sai ka sa abin da kaga kana da halin sanyawa. So misali zamu saka wato 3000 kamar yadda kuke gani. So kana danna alamar 3000, gashi nan za a ce maka a deposit amount 3000. Kana da wato daily return, wato abin da zaka dinga samu kenan kullun, zaka samu ₦330. So total abin da zaka samu 29,700. So kuma adadin tsawon kwana 90 ne. Kasancewar a wannan website din sabo ne, bai daɗe ba, idan kana da halin ka fara da wuri, ya kamata a ce ka fara da wuri, saboda kar ya zo daga karke ka sa kuma a su tashi da kai ka ce wato mun cuce ka. So shine na ga ya dace a ce na muku bayani tun daga farko. So idan ka danna alamar invest now kamar yadda kake gani, zai dan yi searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai dan yi searching. To yana gamawa zai nuna maka a yanda zaka je ka yi wato deposit kamar yadda aka saba. So gashi nan yana searching, sai mu dan jira ya huce. So kamar yadda kake gani, gashi nan a ya hau kan 3000. Zaka danna alamar wato deposit. So kana danna deposit, gashi nan zaka gan shi a wato gate 1 ne. In ka ga dama kuma zaka mai da shi gate 2. So sai mu bashi a gateway 1. So kamar yadda kake gani, sai ka danna alamar deposit. Kana danna alamar deposit, zai ƙara yin searching. Inda yana yin searching, kai tsaye zai bayyana maka da account number da yanda zaka je ka yi wato a wannan deposit a cikin wannan account din. So zai baka time, gashi nan minti 30 ne zai fara ƙirga. After ya gama minti 30, baka je kai deposit ba, ba zai wato hau ba. So misali kayi minimize, ka je kayi deposit a cikin wannan account din, sai ka dawo gurin nan ka danna alamar pay now. So kana danna alamar pay now, zai dan yi searching zuwa yan wayansu mintika, kamar minti 1 zuwa sakwanni haka, zaka ga a kuɗin ka sun shiga cikin wannan platform. So kamar yadda kake gani, wato wannan a kenan. A dan abu na gaba kuma da zaka yi shine, a yayin da ka zo nan gurin a order, ka danna kamar yadda kake gani. So kana danna alamar order, zaka ga ya nuna maka adadin abin da ka saka a ciki. So kuma shine adadin abin da zaka yi investing a ciki. So a dan uwa, abu na gaba da zaka yi, alamar minti kake gani, zai dan yi searching. Yana yin searching, zai kai ka inda zaka dinga yin deposit, zaka dinga withdraw abin da ka samu. So kamar yadda aka saba, zaka zo ka saita wato a account detail naka kamar yadda kake gani. So sai mu dan jira ya wuce kai mu inda zamu saita wato account detail. So kamar yadda kake gani, kana zuwa nan, gashin bind bank card. So kana taba alamar bind bank card kamar yadda kake gani, a nan ne zaka saka wato account number da suna da kuma sunan banki. So kana dannawa, zaka danna alamar submit kamar yadda aka saba, zai nuna maka successful ya hau, sai ka dawo baya. So ta nan ne zaka dinga bi kana wato cire kuɗaɗen da ka samu. So sannan kuma sai idan ka je gurin alamar my referral link, a nan ne zaka ɗauki link da zaka dinga gayyatar mutane. So dan uwa, yana baka shawara a ce ka fara wannan investing a ciki, saboda a yayin da ka fara investing, ka gayyaci mutane su dan suka yi rijista ta hanyar ka, yanayin percentage naka zai karu sosai sosai. Kuma duk mutum ɗaya idan dai ka samu valid referral, zaka samu ₦700. Kaga zaka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website. So kamar yadda kake gani, idan zaka yi cike bayanan banki, a nan zaka zo ka sa full name naka. So kana sa full name, sai ka sauko kasa ka saka account number. Bayan ka sa account number, zaka zo nan gurin a bank name, sai ka zaɓi wato sunan bankin naka kamar yadda kake gani. So duk ga sunan bankuna nan kamar yadda kake gani, zaka zaɓi sunan bankin ka. Kana gama, sai ka danna alamar submit. So da ka danna alamar wato withdrawal detail naka. So nagode, nagode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.